Abin da ya faru na ƙarshe shine su ƙannena da suke tare da shi mahaifin namu, wanda suna mota ɗaya ne aka tare su. An harbe shi. Sunana Abdurrahman Muhammad Awal, laƙabi kuma Abu Huraira. Ni ne babban ɗa ga Sheikh Muhammad Awal Adam Albani Zaria. Rayuwa ta kasance da challenges haka na rashin shi mahaifi. Kamar yana raye zaka ga abubuwa da ɗan sauƙi na shi ne magidanci. To yanzu mu kuma mu ne za a ce a gaba. Gaskiya dai mu ce dai alhamdulillah, mu rasa komai ba, amma dai mun yi rashin mahaifi. Abubuwan da na fi tunawa shine mu yi karatu, mu yi karatu. Wannan abubuwan ina yawan tuna, especially wannan kalma ta mu yi karatu, ba mu da gatan da ya wuce ka yi karatu. Kuma alhamdulillahi, daidai bakin gwargwado muna kan yi, muna yi. Kuma mukan tuna, especially in muka kalli 'yan uwanmu da yara haka, ƙannanmu, da kuma irin abun da ya bari a baya na kamar makarantu da ɗalibai, kuma muna jin daɗi sosai. To abu da ya faru na ƙarshe shine sati ɗaya kafin rasuwar zan koma makaranta, na je na same shi na ce, "To baba, gobe za mu koma makaranta." Ya yi min addu'o'i. To daga nan ne kuma bayan mun rabu, washe gari na koma makaranta ranar Asabar, sai kawuna ya kira ni, da yake shi ɗalibi ne gawa Malam Muhammad Awal Albani Zaradini, ya kira ni cewa ga abin da ya faru, an kashe malam. To a lokacin ne ƙoƙari dai na fito haka da tsakar dare dai, Allah ya sa na samu mota na dawo daga makaranta. Na makaranta a lokacin Informatics Kazaure da ke Jigawa. Abin ya faru kamar da misalin ƙarfe 10 zuwa 11 na daren ranar Asabar. Ya taso daga wajen karatu ne daga Markazu Salafiya da ke Tudun Wada, da duk ranar Asabar yana yin karatun Sahihul Bukhari. To ya ƙaraso ya taho nan wajen Gaskiya Corporation ta hanyar da yake bi a daidai speed bumps haka, sai suka tare su, suka fara harbin su. To a daidai wannan lokacin sai shi ya ƙoƙarin fitowa daga mota cewa su tsaya shi su kashe shi. To a nan ne haka suka harbe shi har ya kwanta, har ya kai ga shi ƙaramin ƙanin ya je ya ƙoƙarin tallabe shi kafin a samu inda suka zo suka taimaka musu aka kai shi ga asibiti. Abin da ya faru na ƙarshe shine su ƙannena da suke tare da shi mahaifin namu, wanda suna mota ɗaya ne aka tare su, an harbe shi. To da yake akwai ƙananan yara haka da su suka kwanta haka dai, wasu ba a same su ba. To ɗaya da ke cikinsa da shi yake riƙe da mahaifinmu a jikin shi yake kwance, yake cewa, "Baba, ka yafe mana." Ce ya yafe mana gaba ɗaya, ce kuma wanda suka zalunce shi Allah ya isa. To iya abin dai da suka faɗa min kenan, abin da ya raba mu da mahaifinmu. Daga nan sai aka yi asibiti da shi. To kuma sai Allah ya yi wa'adi, ya yi lokaci ya yi na rasuwar shi. Mu dai mun dai ga dai an yi posting dai tun a lokacin ga waɗanda suka kashe marigayi Muhammad Awal, amma dai tun daga wannan mu posting da muka ji, kamar yadda kowa ya ji, ba wata hukuma da ta zo ta same mu ko wani da ya zo ya same mu akan ga suwana ga suwana ko ga halin da ake ciki. Ba wani abu da muka ji game da wannan har zuwa yau shekara 8. Yanayin da malam ya ban makaranta, alhamdulillahi, kuma har yanzu a duk shekara akan yayi ɗalibai 100, sama da 100. Akwai masu ƙoƙarin kwatanta yin da'awa akan abin da malam ya yi, akwai wanda sun haddace Ƙur'ani da wasu littattafai a zuwa yanzu a cikinmu. Zuwa yanzu dai babu wani ɗa da muka yi wa laƙabi, sai dai su mata da suka haihu an sassamu masu suna Muhammad Awal Albani a ciki. Gaskiya muna jin ba daɗi sosai a duk lokacin da muka tuna da mahaifinmu, musamman a ce lokacin da yana raye za ka ga ka zo za ka yi abu kaza, zai ce, "A'a wane, bari, abu kaza za ka yi, wane kaza, wane kaza." Irin wannan dai shakuwa da aka yi, a duk lokacin da muka tuna mukan ji